1955 ita ce shekarar da Allah ya wa Alhaji Alhassan Ɗantata rasuwa. Shekarar ne Firimiyan jihar Yamma Obafemi Awolowo ya ƙaddamar da shirin ilimin firamare kyauta. Kuma a shekarar rikici ya ɓarke tsakanin ministoci da sarakunan Arewa game da ƙarin albashi. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, ku karkaɗa kunnuwa, sha labari. Barkanmu da shigowa 1955. A ranar 17 ga watan Janairu 1955, gwamnatin jihar Yamma ƙarƙashin jagorancin Chief Obafemi Awolowo ta ƙaddamar da tsarin ilimin firamare kyauta. Kafin ƙaddamar da shirin dai, an horar da malamai da dama tare da gina sababbin makarantu. Hakan ya kawo bunƙasar shiga makaranta a jihar Yamma matuƙa. Domin kuwa a shekarar 1954 yara 457,000 ne kawai ke karatun firamare, amma bayan ƙaddamar da tsarin ilimi kyauta, adadin ya koma yara 8,011, wato daga kaso 35 cikin 100 zuwa kaso 61 cikin 100 na yaran da shekarunsu ke tsakanin 5 zuwa 14. Daga jihar Yamma sai mu koma ta Arewa. A cikin watan Janairu 1955, makarantar sakandare ta biyu a jihar Arewa da ke birnin Keffi na jihar Nasarawa ta yanzu ta koma mazauninta na dindindin bayan kammala gininsa. An dai dawo da ɗaliban makarantar daga matsuguninta na wucin gadi da ke Kaduna rukuni-rukuni. Sabon ginin makarantar ya ƙunshi ajujuwa da sauran kayan aikin koyo da koyarwa na zamani da wajen wasan ɗalibai har ma da gidajen malamai. Haka kuma akwai ɗakin karatu da aka maƙare da littattafai da jaridu iri-iri, baya ga ɗakunan binciken kimiyya cike da kayan aiki. A wannan sabon muhallin akwai katafaren filin wasanni iri daban-daban da suka haɗa da ƙwallon ƙafa, ƙwallon cricket, ƙwallon kwando, ƙwallon sanda, tsere da sauransu. Daga batun ilimi sai kuma na bikin sarauta. A ranar 24 ga Janairun 1955 aka gudanar da gagarumin bikin miƙa Lamiɗon Adamawa Aliyu Mustapha sandar girma. Gwamnan Najeriya ta Arewa Sir Brian Sherwood Smith mai wandon ƙarfe shi ne ya jagoranci bikin da aka gudanar a birnin Yola. Gwamnan ya yi jawabi da Hausa da Fulatanci da kuma Ingilishi, inda ya hori Lamiɗon da yin adalci ga talakawansa tare da biyayya ga mulkin sarauniyar Ingila. Daga nan ya miƙa masa sandar girma da takobin Lugard da kuma takardar tabbatar da naɗinsa. Bayan nan Wazirin Adamawa Alhaji Muhammadu ya miƙa Lamiɗo takobi da kwari da baka da mashi na kakansa Modibbo Adama wanda ya kafa daular Adamawa. A jawabinsa, Lamiɗo Aliyu Mustapha ya taya mai wandon ƙarfe murna da aka ɗaga darajarsa zuwa matsayin gwamna, sannan ya bayyana farin cikinsa da kasancewarsa sarki na farko da gwamnan jihar Arewa na farko ya miƙa sandar girma. Ya kuma yi alƙawarin yin mulki bisa shawarar 'yan majalisarsa domin inganta rayuwar talakawansa. Sannan ya sadaukar da komai ga Ubangiji Allah tare da addu'ar ya shiryar da shi wurin gudanar da komai nasa bisa tafarkin Islama. Daga nan hakiman Adamawa suka yi gaisuwar mubaya'a, sannan Lamiɗo ya hau doki, aka yi masa rakiya zuwa fada. Daga batun sarauta sai kuma na ƙwallon ƙafa. A ranar 28 ga watan Fabrairu 1955 aka sauya sunan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Najeriya daga Governors Cup zuwa Challenge Cup. Tun da fari dai, gwamnan Najeriya Sir Arthur Richards ne ya bayar da kyautar kofin cikin shekarar 1945 lokacin da yake ƙaddamar da gasar a Lagos, lamarin da ya sa aka raɗa kofin suna Governors Cup. To sai dai shekara 10 bayan fara gasar ne Hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta amince da sauya sunan kofin sakamakon sauye-sauyen kundin tsarin mulkin Najeriya da ake samu akai-akai. Daga batun wasanni sai kuma na saɓanin manya. A cikin watan Maris 1955 rikici ya ɓarke tsakanin sarakuna da ministocin arewacin Najeriya. Dalili kuwa, gwamnatin jihar Arewa ce ta ƙara albashin firimiya daga fan 3,000 a shekara zuwa fan 4,000 tare da alawus ɗin fan 600 domin ɗawainiyar baƙi. Haka kuma ta ƙara albashin ministoci daga fan 2,000 zuwa fan 3,000 a shekara tare da ƙarin fan 400 domin kula da baƙinsu. Yayin da sarakunan da ke matsayin ministoci marasa gafaka suka samu ƙari daga fan 1,350 a shekara zuwa fan 1,650 tare da fan 150 na ɗawainiyar baƙi. Wannan lamari ya harzuƙa majalisar sarakai kasancewar an zartar da matakin ne ba tare da saninsu ba. Don haka suka tuhumi takwarorinsu da ke da muƙamin minista da yi musu rufa-rufa. Su kuma sarakan da ke muƙamin minista suka yi barazanar ajiye muƙamansu kasancewar an bar su da kare abin da ba a yi shawara da su ba. Sai da gwamna Brian Sherwood Smith ya kira taron gaggawa domin sasantawa tsakanin ministocin da sarakunan. A nan aka amince duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka sai ta shawarci sarakai. To daga rikicin ministoci da sarakai sai batun tattalin arziki. A cikin watan Afrilu 1955, Majalisar Wakilai ta Tarayya ta yi dokar Nigerian Railway Corporation, wacce ta mayar da hukumar kula da jiragen ƙasa zuwa kamfani mai cin gashin kansa amma mallakin gwamnati. Manufar hakan ita ce inganta aikin jirgin ƙasa da rage cunkoso da ɓata lokaci. Dokar, wacce ta fara aiki ranar 1 ga Oktoba, ta kuma karɓe iko da tashoshin jiragen ruwa na Apapa da Port Harcourt daga ƙarƙashin hukumar jiragen ƙasa. Daga batun sufuri sai kuma na aikin hajji. A cikin watan Afrilu 1955, gwamnatin jihar Arewa ta tura tawaga ƙarƙashin Firimiya Malam Ahmadu Sardauna zuwa ƙasar Saudiyya domin nazarin halin da mahajjatan Najeriya ke shiga. Sauran 'yan tawagar sun haɗa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da Ibrahim Musa Gashash, ɗan majalisar jihar Arewa wanda ya zama tafintan Sardauna, sai kuma Mr. R.E. Graswell, babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi. Bayan gabatar da umara, tawagar ta yi nazarin matsaloli huɗu da suka addabi 'yan Najeriya. Matsala ta farko ta muɗawwafai masu koyar da mahajjata yadda ake ibada. Matsala ta biyu, rashin masauki. Matsala ta uku, rashin tanadin magunguna ko kiwon lafiyar mahajjata. Matsala ta huɗu, rashin kyakkyawan tsari a tashoshin jiragen ruwa da na sama da ke Jidda. Jim kaɗan bayan dawowarsu ne kuma suka koma aikin hajji ranar 18 ga Yuli 1955. Wannan dai shi ne karo na farko da Sardaunan Sokoto ya je aikin hajji. Ya tafi tare da ministan ayyuka na tarayya Malam Inuwa Wada da ministan ƙasa da ma'adinai da makamashi na tarayya Muhammadu Ribadu da ministan lafiya na jihar Arewa Yahaya Madawakin Ilorin da ministan ilimi da walwalar al'umma na jihar Arewa Aliyu Makaman Bidda da sarakunan Gwandu da Kano da Biu da wazirin Borno da alƙalin alƙalan Kano da sarkin shanun Kano. A Saudiyan ne suka haɗu da ɗaliban arewacin Najeriya da ke karatu a ƙasar Sudan. Ɗaliban sun haɗa da Abubakar Mahmud Gumi, Shehu Galadanci, Halliru Binji, Abdulkadir Okereke, Bibi Faruk da Hassan Gwarzo. A nan ne Sardauna ya naɗa Abubakar Gumi a matsayin Amirul Hajjin 'yan Najeriya, inda ya jagoranci sahun mahajjata na wannan shekarar. A ranar 4 ga Agusta, Sardauna da tawagarsa suka dawo gida. Bayan dawowarsu ne gwamnatin jihar Arewa ta tura jami'ai uku tashar jiragen sama ta Kano domin tallafa alhazai kan abubuwan da suka danganci kwastam, shige da fice da kuma canjin kuɗi. Ita kuma gwamnatin tarayya ta tura Malam Isa Kaita da Alhaji Yakubu Kano da Alhaji Usman Mani Katsina zuwa Saudiyya domin samar da sansanin alhazan Najeriya a birnin Jidda. Daga batun aikin hajji sai kuma na sarauta. A ranar 14 ga watan Yuni 1955 aka naɗa Muhammadu Tukur ɗan Abdullahi a matsayin sabon sarkin Yawuri bayan rasuwar mahaifinsa sarkin Yawuri Abdullahi Jibrin. Sabon sarkin wanda shine babban ɗan marigayin, ya hau karagar mulki yana da shekara 34. Ya yi karatu a Kaduna College, inda daga nan ya fara aiki da hukumar kasuwancin amfanin gona kafin ya tafi jami'ar London domin ƙarin ilimi. Bayan dawowarsa Najeriya kuma an naɗa shi a kawu a Majalisar Sarakunan Arewa, sannan daga baya ya zama jakadan jihar Arewa a Burtaniya. Lokacin da aka naɗa shi sarki, baturen mulkin mallaka na Gwandu ya tunatar da shi irin nagartattun ayyukan da mahaifinsa ya yi kafin rasuwarsa, inda ya ba shi shawarar cewa adalci shine ginshiƙin shugabanci mai ɗorewa, domin rashin adalci kan zubar da mutunci da kimar shugaba a idon duniya. Cikin ikon Allah, Sarkin Yawuri Tukur ɗan Abdullahi sai da ya yi shekaru 26 bisa karagar mulki. Daga batun sarautar Yawuri sai kuma na gwamnatin mulkin mallakar Najeriya. A ranar 15 ga Yuni 1955, Sir James Wilson Robertson ya zama gwamna janar na Najeriya bayan da aka ƙara wa Sir John Stuart Macpherson girma zuwa ƙaramin minista mai kula da ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka. Sir John Macpherson ya mulki Najeriya tsawon shekaru 7 daga 1948 zuwa 1955. A zamaninsa ya taka muhimmiyar rawar ganin 'yan Najeriya sun fara tafiyar da mulkin kansu ƙarƙashin gwamnatin Birtaniya. Shi kuwa magajinsa Sir Robertson shi ya zama gwamna janar na mulkin mallaka na ƙarshe a Najeriya. Daga batun gwamnatin mulkin mallaka sai kuma na 'yan siyasa masu yunƙurin kifar da ita. A cikin watan Yuni 1955 aka kafa jam'iyyar ƙwato haƙƙin ƙabilun da ke kudancin jihar Arewa, wato United Middle Belt Congress UMBC, ƙarƙashin jagorancin Pastor David Lott. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyun Middle Belt People's Party MBPP da Middle Zone League MZL suka haɗe a wani taro da suka gudana a garin Kafanchan. A wajen taron an amince sabuwar jam'iyyar ba za ta ƙulla ƙawance da kowace jam'iyya ba. Sai dai ƙarancin kuɗin gudanar da jam'iyyar ya sa jagororinta da ke majalisar wakilai ta tarayya sun nemi ƙulla ƙawance da jam'iyyar NPC, amma ɗan majalisa daga Benue J.S. Tarka ya ce ba za ta saɓu ba har sai NPC ta amince da ƙirƙirar jiha ta Middle Belt da kuma baiwa UMBC wakilci a taron tsarin mulki na London da za a yi a shekarar 1956. Sannan kuma NPC ta amince ba za ta tsayar da 'yan takara ba a dukkan mazaɓun da UMBC ke da wakilci. Sai dai NPC ba ta amince da waɗannan sharuɗa ba. Amma fa ba tare da sanin 'yan jam'iyya ba, sai shugaban UMBC Pastor David Lott ya kira tsofaffin shugabannin MZL a Kagoro a ranar 17 ga Satumba, inda suka yanke shawarar yin ƙawance da jam'iyyar NPC. To daga ƙulla-ƙullar siyasa sai kuma batun rasuwa. A ranar 17 ga watan Agusta 1955, fitaccen attajirin Kano Alhaji Alhassan Ɗantata ya rasu yana da shekara 78 a duniya, inda ya bar 'ya'ya 18 da jikoki da dama. An dai haifi Alhaji Alhassan Ɗantata a shekarar 1877 a garin Bebeji. Daga bisani ya koma ƙasar Gold Coast, wato Ghana a yanzu, wurin mahaifiyarsa. A can ya shiga kasuwancin goro, dabbobi, duwatsu da tufafin Turai a ƙarƙashin mahaifiyar tasa. Bayan rasuwarta ne ya dawo Kano, inda ya shahara da cinikin gyaɗa bayan isowar jirgin ƙasa. A shekarar 1918 ya zama wakilin kamfanin Neja Company, kuma zuwa 1922 ana ganin duk Kano babu mai kuɗinsa. Daga 1926 ne kuma ya bunƙasa cinikin shanu da goro ta hanyar amfani da jirgin ƙasa. A shekarar 1927 ya je aikin hajji tare da tawagarsa da suka fara zuwa Ingila, har ya gana da sarkin Ingila George na biyar. A 1953 ya zama ɗan Najeriya na farko da hukumar kasuwancin amfanin gona ta arewacin Najeriya ta baiwa lasisin sayan amfani a madadinta. Haka kuma shi ne ɗan kasuwa na farko da ya zama ɗan majalisar sarkin Kano. Ranar da ya rasu, sarkin Kano Muhammadu Sanusi Da sauran manyan gari duk sun hallara a jana'izarsa. Babban malami na Madabo shi ne ya sallace shi, sannan aka binne shi a cikin gidansa da ke unguwar Sarari a birnin Kano. To daga batun rasuwar wannan attajiri sai kuma na kyautata wa ma'aikata. A ranar 25 ga Agusta 1955 aka zartar da dokar inganta masana'antu domin kare tsaro da lafiya da walwalan ma'aikata. Dokar, wacce za ta fara aiki ranar 1 ga Satumba 1956, ta tanadi yi wa masana'antu rajista domin tabbatar da biyayya ga tanade-tanadenta, waɗanda suka haɗa da tsafta ta hanyar shara da goge tebura da daɓe a kullum tare da yin shafen fenti akai-akai. Haka kuma ta tilasta samar da wadatattun tagogi domin samun ingantacciyar iska. Idan kuma ana sarrafa wani sinadari a masana'antar da zai iya cutar da ma'aikata, ya zama wajibi a tanadar musu da kayan kariya. Haka kuma dokar ta ce dole ne a kange duk wani sashe na na'ura da zai iya illata ma'aikaci. Bugu da ƙari, ya zama wajibi a yi shirin ko ta kwana ta hanyar samar da kayan kashe gobara. Baya ga wannan, dokar ta ce dole ne masana'antu su tanadar wa ma'aikatansu wadataccen ruwan sha tsaftatacce da wurin da za su yi wanka tare da akwatin agajin gaggawa. Kuma da zarar dokar ta fara aiki, jami'an gwamnati na iya zuwa bincike a kowane lokaci, kuma dole ne a ba su damar duba kowane lungu da saƙo na masana'anta. To daga batun inganta masana'antu sai na saɓanin aƙida. A cikin watan Agusta 1955, 'yan doka a Argungu suka kama 'yan Tijjaniya 30 a babban masallacin Juma'ar garin bisa laifin ɗora hannunsu a kan ƙirji a lokacin da suke sallah, wato ƙabalu. Sai dai fa, sai da aka fafata tsakanin 'yan dokar da 'yan ƙabalin kafin a kai ga kama su. Haka kuma 'yan dokar sun yi macin muƙaddamin Tijjaniya na Argungu, Alhaji Abubakar, zuwa gidansa domin wai a bincika wasu wasiƙun tunzura al'umma da ake zargin Sheikh Ibrahim Kaulaha ya aiko masa. A lokacin da ake kai wannan farmaki, akwai 'yan ƙabalu 40 da ke zaman wata guda a kurkuku bayan da aka same su da laifin tarewa sarkin Kabin Argungu hanya. Daga batun rikicin addini sai kuma na ci gaban tattalin arziki. A ranar 7 ga watan Satumba 1955 aka kafa kamfanin masakar Kaduna Textile Company Limited. Wannan ya biyo bayan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin hukumar ci gaban jihar Arewa da hukumar kasuwancin amfanin gona ta jihar da kamfanin David Whitehead and Sons a garin Roughton da ke Lancashire a Ingila domin samar da masaka a Kaduna. A wannan yarjejeniyar, kamfanin David Whitehead and Sons zai samar da na'urorin saƙa da ƙwarewar sarrafa su, yayin da gwamnatin jihar Arewa za ta samar da sauran abubuwan da ake buƙata. An kuma zaɓi Kaduna a matsayin muhallin da za a kafa kamfanin ne, kasancewar akwai wadatar wutar lantarki da ruwa da ma'aikatan da za su tafiyar da kamfanin. Kamfanin ya shigo da manyan kayan aikinsa daga ƙasashen Amurka da Switzerland. Jimillar hannun jarin kamfanin ya kai fam miliyan 1, kuma an ba wa kamfanin David Whitehead and Sons alhakin tafiyar da ayyukan yau da kullum na kamfanin. Daga batun kafa masana'anta sai kuma na sabunta tsarin shari'a. A cikin watan Oktoba 1955, 'yan bokon jihar Arewa suka fara tafka muhawara a shafukan jarida game da yi wa tsarin shari'a Musulunci garambawul. Wani mutumin Kano, Malam Ahmad Mettadel, shi ne ya buƙaci gwamnatin jihar Arewa ta rusa kotunan alƙalai waɗanda a cewarsa ke amfani da tunanin gargajiya wurin fassara dokokin Ubangiji, ta yi koyi da ƙasar Egypt, wadda ya ce ta kafa kotuna masu ciro hukunci kai tsaye daga Alƙur'ani mai girma. Hakan ya sa jigo a jam'iyyar NPC mai mulki, Malam Nuhu Bamalli, ya mayar masa da martani. Ya ce abin da ya dace da Egypt ba lallai ya dace da Najeriya ba, kuma ma ai ba nufin mu musulunci aka yi ba, sannan babu wani kuskure a tsarin shari'ar musulunci na Najeriya, illa gazawa da ake samu daga wasu daga cikin alƙalai. Don haka wannan gazawar ya kamata a magance, ba wai a ce a yi watsi da tsarin ba. Sai dai wani lauya mazaunin Kaduna, Alhaji Abdulganiyu Folorunsho Razak, ya goyi bayan shawarar Ahmad Mettadel 100%, amma ya ce lokaci bai yi ba Da za a iya hakan a jihar Arewa. AGF Razak, kamar yadda aka fi saninsa, ya ce kaso 75 cikin 100 na shari'o'in da ake a jihar Arewa kotunan Musulunci ne ke tafiyar da su. Ragowar kaso 25 kuma da ake a kotunan zamani ana ɗaukar lokaci mai tsawo saboda ƙarancin alƙalai da lauyoyi. Daga London, Malam Ali Aqilu, wanda tare suka yi kwalejin Barewa da Malam Ahmed Mettadel, ya ce ba daidai ba ne mu ce komai sai mun yi koyi da Egypt, saboda su ma suna la'akari ne da nasu tsarin, don haka mu ma dai mu duba irin namu. Shi kuwa shugaban jam'iyyar NEPU, Malam Aminu Kano, cewa ya yi idan suka kafa gwamnati ba za su soke kotunan alƙalai ba, amma za su yi maganin malalatan alƙalai da 'yan kayi-nayi masu shiga tsakaninsu da makaraya. Wannan muhawara ita ce ta buɗe ƙofar yi wa tsarin shari'a garambawul a arewacin Najeriya. Idan kuna tare da mu a cikin shirinmu na 1957, za ku ji matakin da gwamnati ta fara ɗauka. Daga batun shari'a sai kuma na ma'adinai. A cikin watan Nuwamba 1955, kamfanin Mobil Exploration Nigeria Incorporated ya gudanar da binciken neman man fetur na farko a lardin Sokoto da ke jihar Arewa. Haka kuma kamfanin ya faɗaɗa aikin zuwa jihar Yamma da yankin Legas. Wannan bincike ya laƙume kuɗaɗe masu yawa sakamakon wahalar da ke tattare da wuraren da aka gudanar da shi da kuma rashin ƙwararru 'yan Najeriya da za su iya aiwatar da aikin. Lamarin da ya sa dole kamfanin ya ɗauko ƙwararru daga ƙasashen waje domin su horas da 'yan Najeriya dabarun aikin. Haka kuma aikin ya gamu da cikas saboda rashin wadatattun hanyoyin zirga-zirga, lamarin da ya tilasta kamfanin gina tituna da gadoji a wuraren binciken nasa, baya ga kafa hanyar sadarwa domin tuntuɓar juna tsakanin ofisoshin da ke sansanonin binciken. Bugu da ƙari, kamfanin ya yi amfani da manyan motoci da jiragen ruwa da helikwafta har ma da jiragen sama wajen gudanar da binciken mai cike da ƙalubale. Da haka, shekarar 1955 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1956, za ku ji yadda Alhaji Ahmadu Ɗantata ya kada Malam Aminu Kano a zaɓen Majalisar Dokokin Jihar Arewa. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda ke jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a 1955? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Mu haɗu a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1956.